Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora amanar al'umma a cikin addinin su a hannun malamai, kamar yadda Allah ya ɗora amanar al'umma cikin rayuwarsu ta duniya a hannun shugabanni. Shugabanni suke da haƙƙin samar da tsaro, zaman lafiya da abin da ya shafi kiwon lafiya da duk abin da zai ciyar da al'umma gaba. Kamar yadda malaman addini su suke da haƙƙin nuna mutane Allah, su nuna wa al'umma hanyar da Allah yake so su kwaɗaitar da su su bi, su nuna musu hanyar da Allah baya so su tsoratar da su daga bi. Duk lokacin da wani rikici ya taso na saɓanin fahimta, za a koma wajen malamai ne domin su suka san Alƙur'ani, su suka san hadisi, su yi wa mutane bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ko manzon sa ya bayyana a cikin hadisinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai idan ya kasance lokacin da al'umma suka shiga cikin wani ruɗani a cikin addini, sai suka koma wajen wasu malamai amma ba su samu dalilai, ba su samu wata fatawa wacce take da madogara a cikin Alƙur'ani ko sunna ba, kawai fatawa ce da aka ba da da romanka. Mutane ba za su iya gano cewa an ha'ince su ne a cikin fatawa ko kuma a'a an faɗi abu ne da romanka ba. Za su tafi su ta yin aiki, musamman a wannan lokacin na social media, lokacin da da zarar an ɗora bidiyo ko audio ko hoto zai ruga a guje ya kewaye dukkan sasannin duniya. Kaga kenan haƙƙi ne akan malamai duk lokacin da za su yi fatawa su duba irin dubban mutanen da za su iya tasirantuwa da su, su ji tsoron Allah, su faɗi abin da yake daidai da kitabu sunna, su kiyaye yin fatawa da abin da zai iya janyo hatsaniya ko ya janyo al'umma ta dilmiya. Malam Nazifi Alkarmawi, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda ya shahara wajen fatawoyinsa masu ban mamaki a lokuta daban-daban. Ko a kwanaki ya yi wata fatawa cewa sun yi imani da Sheikh Ibrahim Inyas sun samu nasara, sun samu tsira, waɗanda suka ƙi imani da shi sun shiga matsala, suna cikin wahalar rayuwa. Kamar yana ishara da cewa bin Inyas ne zai sa mutum ya samu arziki, saba masa ne zai sa ɗan adam ya sha wahalar rayuwar duniya. Haka maganarsa ta faɗa take nuni a wancan lokaci. Ya manta cewa akwai dubban 'yan izala waɗanda ba sa ƙaunar Sheikh Ibrahim Inyas kwata-kwata, ba ma su yadda da kasancewarsa mutumin kirki ba, balle su ƙaunace shi, balle har ya zama waliyin da kai, balle ma har ya zamanto ya kai matsayin da za a sa yadda da shi a cikin imani. To kaga kenan wannan magana kuskure ce. Sannan a bil'akas akwai wanda ma bai ma taɓa jingina kansa da wani addini ba, kuma amma yana samun duniya. Allah yana cewa kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Duka da waɗancan da waɗannan, musulman da kafiran, muna yalwata musu daga kyautar ubangijinka. Kyautar ubangijinka ba ta kasance a barhana ba. Allah mai yalwa ne, yana ba wa musulmi, yana ba kafiri, yana ba wanda yake so da wanda baya so. Kaga irin waccan fatawar a wannan lokacin, tabbas za mu iya cewa fatawa ce da aka yi ta da romanka, kuma wanda ya ba da wannan fatawa din bai kamata ya ba da ita ba, domin zai iya dilmiyar da wasu, zai iya janyo hatsaniya a cikin al'umma. To wannan karan ma malam din yayi wata fatawa wacce ta ja hankali sosai, fatawarsa na cewa duk mutumin da ya saki mace da ciki to sakin bai saku ba, ba tare da wata madogara a Qur'ani ko a sunna ko fatawoyin malamai ba. Hakan ce ta sa Dr. Muhammadu Thani Umar Musa, wanda ake masa laƙabi da rijiyar ilimi, yayi magana a kansa, duk da yake malam a kamar yadda kuka sani al'ada sa bai fi ambaton suna ba, amma kowa ya san da shi yake. Bayan Dr. Muhammadu Thani Umar Musa, matashin malamin nan Malam Anas Idris Muhammad, shi ma yayi masa martani game da wata fatawa da yayi makamanciyar wannan, cewa wai idan mutum ya yi sallah ya nafila liman yana huɗu ba, to fa ba shi da sallah. Duka dai bari in haɗa ku da waɗannan malamai domin ku ji martanin da suka malam Nazifi Alkarmawi, martani na ilimi. Kai tsaye bari in fara da Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, malamin malamai.
Yanzu wani na ana sa shi yana fatawa. Wai an saki mace da ciki, yake cewa ai bai yi ba, sakin bai yi ba. Ba a saki, duk wanda ya saki matarsa da ciki ba ta saku ba. To, ni ban san a wani fiqhu zai karanta wannan. Babu wani fiqhu da zai karanta wannan. Duk inda ya je ake maganar iddan mata, za a faɗi iddan mace mai ciki. A cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddar ta karewar iddar ta ta haihu. To in ba a yi saki ba ya za a yi idda? Amma nana ta yake ya ce yanzu ana ta irin wannan kuskuren, ana nan ana ta wannan kuskuren, wai mutum ya saki matarsa da ciki wai ta haihu a gidansu. Yace bai saki ba ta saku ba. Kaga ko ta haihu ta je ta yi wani auren shi a gunsa da aurenta. Kuma an ɗauka an kawo shi gidan talabijin, wai yana shine mai fatawa a gidan talabijin. To wannan irin bala'i har ina.
Ka yi fatawar abin da yake cikin littafin malikiyan ma, ba a ce ka ma fita daga malikiyan ba, tsaya a ciki. Ina za ka samu irin wannan shirme? Duk wani littafin da ka buɗa na fiqh za su yi maganar saki, za su yi maganar idda. To shine a nan yake cewa ya ishe ku bala'i a jarrabe ku da zama da jahilai, musamman a harkar fatawa da harkar alƙalanci.
Nake cewa idan ya kasance malami kamar Dr. Muhammadu Thani, Allah ya masa rahama, ya bayyana cewa wannan fatawar da aka yi ba ta da wani dalili a Qur'ani da Sunna, to kaga kenan wanda ya wannan fatawa din ana jira shi kuma ya kawo ya ce ga inda fatawar take, ga inda malamai suka faɗa haka. Abu ne kamar da malam ya faɗa yake a cikin littafin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Allah farkon ayat cewa a cikin suratul talaq, wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahid. Wato waɗanda suka ɗeba tsammani daga yin wato ko haida, idda su shine watanni 3, sai ce wallahi lam yahidun, da ma waɗanda ba su haida ɗin ba. Sai Ubangiji ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, ma'abota ciki idda su shine su haife cikin su. Allah ne fa ya faɗa haka a cikin suratul talaq. Domin na san wataƙila wani zai iya cewa ai a ciki ba a ce macen da aka saka ba, zai iya cewa almutawaffa an zawjuha ake nufi, wacce mijinta ya mutu ake nufi. Sai mu ce idan ka ce ita ake nufi, ina dalili da yake tabbatar da hakan a cikin Alƙur'ani? Babu kwata-kwata. Amma a nan ga dalili a cikin suratul talaq, surar saki. A ciki sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka sanya wannan aya cikin suratul talaq. Kamar duk abin da sahabbai suka yi na wato ko tartibin Alƙur'ani mai girma, wani da ijtihadi ne, wani da umarnin annabi sallallahu alaihi wasahbihi wasallama ne. Abinda malamai masana a wannan fannin suke akai shine duk abin da ya shafi tartibi na ayoyin Alkur'ani da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama ne, amma abin da ya shafi jerin surori wannan bisa ijtihadin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Amma domin Qur'ani bai sauka a bisa a jera ayin da yake ba, ma'ana surorin haka bisa ijtihadin sahabbai suka jeranta, amma ayoyi babu wata aya da take bin wata face manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya karanta wa sahabbai a haka. Da haka a fahimci wannan. To haka idan ya kasance gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai har zuwa yau musulmai sun haɗu akan wannan aya tana cikin suratul talaq, kaga kenan tana bayani ne akan hukuncin saki. To da haka a cikin wannan aya an ambaci mataye guda uku, an ambaci hukuncin su. Na ɗaya al'aisa, macen da ta ɗiba tsammani daga haida saboda ta tsufa kuma ga mijinta ya sake ta ko mijinta ya rasu, duka biyun sun shiga ciki. Amma asali ana magana ne da wacce aka saka. Ita waccan wacce take a ainihin wato ko mijinta ya mutu, Allah ya ambaci hukuncinta a cikin suratul baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wata 4 da kwana 10 shine iddar mai macen da ainihin wato ko a macen da mijinta ya rasu. Amma idan mai ciki ce, to hukuncinta ya dawo mai hukuncin wacce aka saka, ta shiga cikin hukuncin wannan wadda Allah ya ambata ta ukun, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata ma'abota ciki hukuncin su shine mai lokacin iddar su shine su haife cikin su. Wannan ulatul ahmali am ne, ya hada da wacce take macen da aka saka ce da ma wacce mijinta ya sauka. To kaga kenan gaba ɗayan su hukuncin su shine mai su haife cikin su, ba tare da duba da cewa sakin ta aka yi ko mijinta mutuwa ba, domin Allah ya ce wa ulatul ahmali, tunda Ubangiji subhanahu wataala ya ce mata masu ciki, to dukkan wata mace mai ciki ta shiga ciki, sawa'un wacce aka saka ce ko wacce mijinta ya mutu ne. Allah ya ce ajaluhunna an yadhana hamlahunna, ajalin su ma'ana idda su shine su haife cikin su. Aya ce ga ta a cikin Alkur'ani, da mamaki wani ya tsallake ta ya tafi yana ba da fatawa sabanin haka ba tare da wani dalili da shi kansa ya ambata ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Mai raddi na biyu shine Malam Anas Idris Muhammad game da fatawar da shi Malam Nazifi ya ba da game da wato yin nafila a masallaci idan liman yana huɗuba. Tare da mas'ala ce khilafiya sananniya da ɗalibin ilimi ya san mas'ala ce da aka saɓani tsakanin Malikiya da Shafi'iyya da wasu daga cikin ashabul mazahib. To amma yanda ya rinjayar da ra'ayinsa ya kuma jefi wanda suka saba wa fahimtar sa da cewa ba su da sallah. Wannan ne dalilin da yasa malam ya masa martani. Bari in gabatar mana da jawabin Malam Anas Idris.
Babu wani wanda zai ce dan tsananin ibada bari mu zo in sallah in nafila liman yana huɗuba, wanda diye wannan bai da sallar juma'ar. Maganganu sun yawaita da yawa, amma ratayuwa shine abin da ake cewa taƙalidi. Na ga wane yana yi bari sai na yi, ko na ji wane ya ce sai na ce. Ba a yin addini da haka, sai an tabbatar. Yawwa, ko waɗanda muka yi maganar nan Malamai sun fitar da hadisai daban-daban. Mun sani za ka ga wani zai ce ya ga hadisi, wani ya shigo masallaci yana nafila, yana zuwa ya zauna, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi tashi kai nafila ma wane, tashi kai nafila. To wannan hadisi da yawa wasu sun ɗauke shi cewar halaccin nafila ko liman yana huɗu ba, ba haka ba ne. Wannan da aka ce tashi kai nafilan wane ne? Kuma kafin shi mutum nawa ne suka shigo masallaci annabi na huɗu ba bai ce su tashi su yi ba? Kuma bayan ya yi nafilar ya zauna mutum nawa ne suka shigo annabi bai ce ya tashi ya yi ba? Allah ya saka wa Malam Abdullahi Dan Fodiyo a littafinsa Alfiyatul Usul ya warware wannan zancen sosai da sauransu daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Amma mutum bai je ko'ina ba sai ya ce zai jayayya da manya da abin da suka fahimta. To a wannan lokacin mun bayani cewa hususiya ce guda biyu Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyanar da ita a gurin. Hususiya ta farko tasa shi Annabi Muhammad, shi kaɗai ne limamin juma'an da zai yi huɗuba yana yi ya yi magana. Amma ba wani limami da zai zama yana huɗuba a ce ga wani abu ya faru ya yi magana ko ya ce kaza. In an hau juma'a ana huɗuba, liman ya shiga kurkuku, ba shi ba magana kan wata harka. Amma Annabi Muhammad shi an keɓance shi yana iya yin haka. Annabi yana iya magana kamar yadda yake hususiyarsa, ko sallah zai iya yi yana yin yana magana, amma ba a taɓa samun wannan ruwayar ba. Amma ya halatta gare shi, ya halatta gare shi yana huɗu ba, dama shine babban limamin, kuma ya yi magana. To sai ya bayyanar da wannan hususiyar a lokacin yana ganin Bilalu Alhabashi ya shigo, sai ce tashi yayi. Shi kuma Bilalu yana da hususiya a cikin sahabbai. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ba a nafila lokacin hudowar rana, ba a nafila lokacin faduwar rana, ba a nafila lokacin da liman yake huɗuba, Annabi duk ya lissafa. Bilalu sai ya matso kusa da Annabi ya ce, ya Rasulallah, ni ina so kai min izini, kai min zamana, in dai ina da tsarki da alwala ne nafila ko da wani lokaci. Annabi bai ce komai ba. Mun ji abin da Ibn Abi Jamrata ya faɗa akan hadisin sai da gobe ta yi. Wani kuma daga cikin masu fassara hadisin kamar Nawawi ya ce sai bayan gobe da kwana 2. Ala ayi halin dai manzo Allah ya bashi amsa, amma ba sannan ba. Sai ya ce Bilalu falaka zalika. Aka ce wannan abin da ka nema an baka naka ne. Wasu sun ce a ruwaya ya ce ni kaɗai ko duk 'yan uwana masu ce a kai kaɗai. To abin da aka ba wani daga manyan sahabbai Annabi ya bashi da izinin Allah aka keɓance shi da shi, sai kai kuma ka zo ka ce kai ma sai ka yi.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku saurare ni da kunnen basira. Mu kaddara cewa waccan fatawa da Malam Nazifi Alkarmawi ya yi ta dangane da cewa idan aka saki mace da ciki babu saki. Mu kaddara cewa ya yi ta ne bisa kuskure. To wannan kuma da muka saurara, ita kuma a wanne mahalli za a ajiye ta? Ita ma za mu ƙara cewa Malam Nazifi ya yi kuskure? Mun ji ya ce idan kai tahiyatul masjidi lokacin da liman yake yin kutuba baka da sallah, ɗaya kenan. Kuma hadisin da ya zo yana magana akan cewa halaccin yin tahiyatul masjid lokacin kutuban liman, ya ce kususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shi wannan sahabi da abin ya faru tare da shi. Ya ce kususiyarsu ce su biyu. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku kuma ya ce wannan sahabi Bilal ne. Dukkanin wa'annan maganganun nasa da ya faɗa guda uku, babu guda ɗaya da take gaskiya. Ba ɗaya da take gaskiya. Amma ‘yan uwa, ba kar ba maganar ko jahiltarwa ko suka, mu saurara da kunne na basira. Mun dai ji abin da Malam Nazifi ya faɗa. To ɗan uwa, ɗauki littafin Sahih na al-Imam Muslim.
Ɗauki Sahihu Muslim. A cikin littafin na Sahihu Muslim mun sa akwai Kitabus Sala. In ka buɗe Kitabus Sala akwai Kitabul Juma'a, littafin sallar Juma'a. To a cikinsa akwai babi na 14 zaka buɗe, zaka ga babin at-tahiyyatu, yin sallar tahiyatul masjid wal imamu yakhutub, a lokacin da limami yake yin khutba. A cikin wannan babi Malam Muslim ya kawo ta ƙarƙashin hadisi na 875 a hadisin babi. Saboda haka idan ka karanta hadisi na 55 a cikin kitab na 55, 55 na 56, 57, 58, hadisi na 59, za mu ga al'imamu Muslim ya kawo hadisi zuwa kan Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu. Ya kawo hadisai irinsa a sama. Wannan riwaya ita ce ta ƙarshe. Ya ce an Jabir ibn Abdullah ƙala, Jabir ya ce ja'a Sulaikun al-Ghatafani, Sulaikun al-Ghatafani ja'a, ya zo wannan sahabi da ake cewa da shi Sulaik al-Ghatafani ya zo yawmal juma'ati, ranar juma'a, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhutubu, ga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana yin khutuba. Fajalasa, zuwan Sulaiku kawai sai ya zauna, bai tashi ya yi tahiyatul masjid ba. Faqala lahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Sulaiku, ya kai Sulaiku, qum, tashi, farka a raka'atain, kai raka'a biyu, wa tajawwaz fihima, amma ka sauƙaƙa a cikin waɗannan raka'o'in guda biyu, kada ka yi su su tsayi. Thumma qala, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki ya ce, idza jaa ahadukum, idan ɗayanku ya zo yawmal jumu'ati, ranar juma'a, wal imamu yakhutubu, ga liman kuma yana yin kutuba, falyarka raka'ataini, to yayi nafila raka'a biyu, wal yatajawwaz fihima, sannan ya sauƙaƙa a cikin waɗannan nafilfili raka'a biyu, kada yi su su tsayi. A nan mun ji ƙararra manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana umarni ga dukkan al'umma cewa idan ɗayanku ya zo masallaci liman yana kutuba, kar ya zauna sai ya nafilan nan raka'a biyu. A lokacin da Malam Nazif ya ce khususiyya ce ta iyaka Annabi alaihi salam da wannan mutum, amma gashi Annabi sallama yana umarni ga dukkanin al'umma. Sai wannan take nuna da a waccan ta khususiyya da Malam Nazifi yayi wata aba ce daban, amma ba ilimi bace ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, mun ji ya ce sunan wannan sahabi Bilal, amma a nan gurin cikin wannan hadisi na Imam Muslim ya kawo su sunansa Sulaikunil Ghatfani, sunansa Sulaik ba Bilal ba, kamar yadda Malam Nazifi ya faɗa, ba Sulaik ba kamar yadda Malam Nazifi ya faɗa. Saboda haka maganar da ya faɗa ya ce wanda i wannan abin ba shi da sallah, menene mahallinsa shi kuma? Ina mahallinsa? Haka zalika idan muka ɗauki sharhin na al-Imam Muslim, sharhin al-Imam Nawawi al-Minhaj, a cikin mujalladinsa na shida, a cikin mujalladinsa na shida za mu ga ya kawo hadisi yana cewa hadhihi al-ahadithu, waɗannan hadisai, kulluha sarihatun fi dilalati li madhhabi Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa wa fuqaha al-muhaddithina annahu, cewa idza dakhala al-jami', idan mutum ya shiga masallaci yawmal juma'a, ranar juma'a, wal imamu yakhutubu, alhali liman yana yin khutuba, istuhibba lahu, mustahabbi ne gare shi, an so gare shi, an so gare shi an yusalli raka'ataini, da yayi salloli na fila raka'a bi, tahiyatul masjidi, wacce take ita ce tahiyatul masjidi, wa yukrahu julusu, sannan makaruhi ne, an karhanta zama, qabla an yusallihima, kafin ya sallace su. A ƙarƙashin wannan hadisin al-Imam an-Nawawi yake ambatar wannan magana. Haka zalika idan muka duba littafin Subulus Salam, a sharhin Bulughul Maram na al-Amir San'ani, shi ma za mu ga ya kawo magana makamanciyar wannan akan cewa mustahabbi ne yin wannan tahiyatul masjid a gurin malamai, duk da cewa akwai waɗanda ya ce sun ce ba sun yi magana dangane da rashin shar'ancin yin ta, amma kuma ya ce magana ce wacce take mai rauni saboda wannan hadisin hujja ne a kansu. Ba maganar wanda i tahiyatul masjid ba shi da sallah. Da Allah sai mu auna tsakanin maganan ma Nazifi da ya ce wanda i tahiyatul masjid lokacin da liman yake khutuba ba shi da sallah, Da maganar da manzo Allah sallama ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci liman yana kutuba, kar ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Da kuma maganar malaman da suka ce ma mustahabbi ne, kamar da al-Imam an-Nawawi ya kawo, mustahabbi ne kai wannan tahiyatul masjid din kafin mutum ya zauna a cikin masallaci. Da maganar ma Nazifi da ya ce idan kai wannan tahiyatul masjid din baka da sallah. Ka tambaye su ka ce su kawo maka malamin da ya ce idan kai tahiyatul masjid baka da sallah. Anan za su gane ma Nazifi menene. Saboda haka maganar da ake ba wai malam ana yin magana ne saboda wai ko a ci zarafin ma Nazifi ko a tozarta shi ko a wata magana ba. A'a, ana magana ne akan lallai al'umma su taka tsantsan, su san su waye za su ringa ba su fatawa a cikin abin da ya shafi lamarin addini, su waye za su ringa ba su fatawa. Idan malam Nazifi ko waninsa a cikin malamai suka yi kuskure a gurin fatawa, ba laifi ba ne ba a bayyana ta don mutane su kiyaye ta. Sannan su idan dan Allah suke yi, da ɗalibansu su ma dan Allah suke bin al'amuran nan, ba laifi ba ne ba a bayyana a ce malam wane ya yi kuskure guri kaza, ku nuna wa malam wane a fito a gyara wannan kuskuren, ba matsala ba ne. Amma aka ce misali za a maida abin ya zama harka ta hayaniya da cin fuska da kaza, wallahi azimu in aka dinga fito da irin fatawoyinsa irin waɗannan, yanzu waccan da aka yi ta sakin mace ta wuce, yanzu ga sabuwa, in kai tahiyatul masjidi baka da sallar juma'a. Kuma tahiyatul masjidi kadai kususiya ce ga wancan sahabi da ya ce da shi Bilal. Gashi yanzu mun ji ba kususiya bace, Annabi alaihi salam ya umarni da kowa zai iya yin ta. Kaga magana can ta rushe. Mun ji sunan sahabin nan ba sunansa Bilal ba. Sannan mun ji malamai ma suna cewa mustahabbi ce, ba maganar sallah ma baka da sallar juma'a bace. Yan uwa a dinga adalci a cikin al'amura. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika malam ya kyauta da waɗannan kalamai a cikin wannan raddi, inda ya kawo hujjoji da dalilai a ilmance waɗanda suke tabbatar da kuskuren maganar malam Nazifi Alkarmawi, wanda ya ba da waccan fatawar ba abu mamaki ba ne dan ya bayar da wannan. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma banda haka abu ne saɓani ne na malamai. Sahabi ya shigo masallaci, wasu suna ganin cewa annabi ya ce ya tashi nafila ne saboda sunna ne ya koya wa al'umma, wasu suna gani kamar su malikiya dan a taimaka masa ne annabi ya haka, wannan ita ce illar da ta sa annabi ya ce ayi. Haka kenan bai dace a jefi wanda ya tafi akan waccan fahimtar da cewa sallar sa bata yi ba. Hakika hakan kuskure ne. Wannan zai ci gaba da kawo rudani a cikin al'umma bayan mutane kansu a waye yake, tunaninsu a buɗe yake game da addinin musulunci, sun san komai, ko da ba su san hukuncin abu amma sun san me ake nufi da saɓani na fahimta. Dan me za a zo a riƙa hukunta mutane da cewa sallar su bata yi ba ko addinin su kaza da kaza? Bai kamata malami wannan ba. Da wannan muke nasiha ga malam Nazifi da malam ya ji tsoron Allah subhanahu wataala ya gyara irin wannan. Allahumma illa ni na san sufayi, na karanta littafan su, na san aqidun su, na kuma san yanda suke ɗaukar fahimtar tafsiri sabanin abin da malamai suke akai. Ta yiwu ya tafi ne akan wata fatawa daga cikin wasu fatawoyi nasu na sufayi, domin daga cikin fatawoyin sufaye akwai ayoyin Qur'ani da dama da fassarar su ta saba fassarar da malamai suka yi. Duk wanda ya karanta Jawahirul Ma'ani zai ga Shehu Tijjani yana jefan waɗanda suka saba fahimtar su ta ɗan ɗariƙar, wanda ba ɗan ɗariƙar ko wanda ba ɗan haƙiƙa ba, yana jefan su da cewa su ahlul zahir ne, tafsirin ayan nan shine kaza. Gaba ɗaya ahlul zahir ba su fahimci wannan ayar ba. Akwai ayoyi da yawa suna nan a cikin Jawahirul Ma'ani, idan Shehu Tijjani zo fassara sai ce ai gaba ɗaya malamai ba su fahimci me ake nufi ba, ga haƙiƙanin abin da ake nufi. Subhanallah, akwai mamaki malami ya ce ga ayar Alƙur'ani amma gaba ɗaya malaman tafsiri shi ya zo a ƙarni na 12, su kuma sun rayu tsawon shekara 1200, ya riƙa ikirarin ba su fahimci aya ba, shine fahimta. Wannan dai yana cikin littattafan su, in ya inganta shi ya faɗa, in ma ƙarya dai aka masa ma'ana su suke jingina masa, to kamata su fito su ce ba littafin sa ba ne, a zauna lafiya. Ƴan uwa su yi haƙuri, na san wasu na biye da ni ƴan ɗariƙar Tijjaniya ne, to amma irin waɗannan kusakuran muna so a gyara su a cikin addini, domin ana so a gudu tare a tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.